Wai za ka iya kai soja ƙara kotu? An sha mun wannan tambayan, bari dai yau na ba da amsanta. Na taɓa yin bidiyo na bayyana cewa ga mutanen da za ka iya kai su ƙara da kuma mutanen da ba za ka iya kai su ƙara ba. Maybe wasu sun ga bidiyon, wasu ba su gani ba. Soja, ɗan sanda, immigration, kowa da ka sani bai wuci ka kai shi ƙara ba, kuma kotun da za ka kai shi kotu ne da take da hurumin ta saurari ƙaran da kake so ka kai. Wannan ilimi ne mai zurfi na sanin kotu mai hurumi kaza da kotu mai hurumi kaza. Amma ka sani, kotun da za ka kai mutum soja da wadda za ka kai wadda ba soja ba akan wani laifi da za ka iya kai da wadda ba soja ya maka ba, still duk kotu ɗaya ne za ka kai. Misali, ni ba soja ba, na yi laifi, na maka laifi, kana so ka kai ni ƙara, so da ka kai ni kotun da za ka kai soja shi ma. Kawai bambancin shine su sojoji suna da wasu laifuka nasu na daban wanda akwai kotun su da ake kira court martial, wanda ita kaɗai ne take sauraron irin wannan case ɗin, wanda kotun tana gidan soja. Shi kuma bai shafi abin da yake tsakaninku na civil case da yake waje ba. Saboda haka dan soja ya maka laifi kana so ka kai shi ƙara, kotun nan dai da take kusa da kai dai shi ita za ka kai, ko kuma ka samu masanin shari'a ya baka shawara akan abin da ya dace. Ina fata wannan amsan yau da ta tambayu. Saboda haka za ka iya kai soja ƙara kotu. Sunana Barista Bashir, ku following ɗina a channel ɗina Telegram, link yana comment section. Ga masu son a musu rijistan CAC za su yi mun magana ta private. Na gode, sai anjima.